Masu nasiha na gaskiya ba sa gajiya, ba sa gajiyawa. Ko abokinka ne kuke rigima da shi ko yake wani abu na ba daidai ba, in ka rubuta mai text na nasiha, ba za ka ajiye wannan a matsayin ai wannan reference ba ne, ai na taba ma mai text. A kai ka sake yi, bai daina ba ka sake yi. Da yawa ma abauta barna wanda suke yin ba daidai ba, da za a bi mataki na shari'a wajen tunatar da su a yi haƙuri, za su daina. A yi a sake yi, a yi. Amma galibinmu ba mu da haƙuri. Mutum yana ba daidai ba, ka tura mai saƙo na wa'azi sau ɗaya, shikenan, ai kawai ka yanke mai hujja, jira kake a mutu ya ce ya shiga wuta. Ce ai an mai wa'azi, na taɓa rubuta mai text na mai nasiha, bai daina ba, shikenan, kai ka sake. Allah ya ji kan Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullahi bin Baz rahimahullah, yake ba da labari akwai wani sarki daga cikin sarakunan Hijaz wanda yake ba daidai ba. Irin sarakunan nan ne 'yan barasa, 'yan sharholiya, 'yan tamore, ba abin da ya dame shi, baya kiyaye sallah, baya kaza, baya kaza, ga shaye-shaye. Da yawa daga ma'abauta mulki an jarabce su da wannan, musamman na Larabawa an jarabce su da wannan. 'Yan ruwa ne, suna ɗiban ruwa, wato suna shan giya, suna bin mata, ba abin da ya dame su. To yana abubuwa na barasa iri-iri. Sheikh bin Baz sai ke rubuta mai nasiha, yana rubuta mai wasiƙa ta nasiha, yana tunatar da shi Allah, ya tuba ya daina yin abubuwan da yake. Yana rubuta masa duk bayan lokaci, zai rubuta mai kalmomi masu karya zuciya, kalmomi na tunatarwa, tunatar da shi baiwa da falalar da Allah ya masa, da ni'imar da Allah ya yi a gare shi, da kuma irin abubuwan da yake wanda ba su dace da irin wannan matsayin nasa ba, sai ya tura masa. Yayi tura masa kowace wasiƙa, in ya tura mai yana da kwafi. Me ya tura mai wasiƙa a lokaci kaza, rana kaza ga watan kaza, yana da kwafinta. A lokaci kaza, rana kaza ga watan kaza ma ya sake mai wasiƙa ya tura masa. Zai karanta wasiƙar ya gani kuma ya ci gaba da abin da yake. Zai tura mai wasiƙar ya karanta ya gani, ba abin da zai canja. Sai da ya mai wasiƙa ɗaɗɗaya guda 99, bai ja da baya ba, sau 99. To sai ka ga yanzu mu a masu wa'azi, wa zai iya wannan yau? Wa zai iya wannan yau? Bai taɓa yin ƙasa a gwiwa ba. In ya rubuta ya tura mai, zai karanta ya gani ya ci gaba da abin da ke shi, kuma ba zai sa ya ji cewa to ana yanke mai hanzari, wannan ai bai da rabon shirya. A'a, zai sake rubuta mai ya tura masa. Sai da ya rubuta mai sau 99, a ta 100 sannan ya mai reply. In ya karɓi wasiƙar ya karanta, ba reply. Ka san yana cikin mutunta wasiƙa ma mutum in ya gani ya ma reply, ko ka mai text message, in ya gani ya yi maka acknowledgement, alal aƙalli ya maka wani abu da zai nuna ya yi receiving wannan saƙon naka, za ka ji daɗi a ranka. To yadda ya mai sau 99, a na 100 shine sai mai reply. A cikin reply ɗin yake cewa yana masa addu'a Allah ya saka mai da alheri, kuma yana masa albishir, wallahi ya masa alkawari ya karɓi nasiharsa kuma ya tuba. Shikenan kuma daga nan ya shiryu, ya kintsu, ya zama mutumin kirki. Duk abubuwan da yake yi na ba daidai bai daina su. To wannan ita ce sifa ta masu wa'azi, ita ce ɗabi'a ta masu wa'azi. Shi yasa Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ya haskaka kabarinsa. Kullum a cikin maganganunsa yana cewa idan ya ga mai wa'azi yana fushi, wannan yana zame mai dalili cewa bai kamata ya zama mai wa'azi ba, dan mai wa'azi baya fushi. Idan ya yi fushi, to wa zai shiryar? Idan ya yi wa'azi, ina maganar kuma tausasan kalmomi da Allah ya ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Ai idan ya fusata zai iya dura ashar ma. To da zarar kuma yayi wannan, to kuma ina magana kuma a karɓi shiryar da yake ɗauke da ita? Ina maganar a fahimce shi? Ina maganar a karɓi gaskiyar da ya zo da ita? Ba za a fahimta ba. Shi kuma buƙatarsa a fahimta. Shi yasa kullum yake cewa idan mai wa'azi ya yi fushi, to bai cancanci ya wa'azi ba. In dai mai wa'azi zai na hawa dokin zuciya, to ya kamata ya yi resigning, ya daina wa'azi, don abin da zai bata ya fi abin da zai gyara yawa. Saboda haka sai dai mai wasiƙa 99, a cikon ta 100 sannan wani bawan Allah ya shiryu.